Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Yan uwa da suke bin mu a wannan kafa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 2 ga watan Jumada Thaniya, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ta 1439, wanda ya daidai da 20 ga watan 12, miladiya 2017. Mun haɗu a wannan babban masallaci, Masjidu Sahaba, da yake kan titin zuwa Maiduguri a babban birnin jihar Kano a ƙasa ta Najeriya mai albarka. Tare da ni Shamsuddin Suleiman Usman da kuma babban malaminmu Sheikh Muhammad Ibn Usman Abu Asim Kano. Allah Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya. Sannan mun haɗu ne mu tattauna akan wani maudu'i mai matuƙar mahimmanci wanda kowa yana buƙatar ya ji shi, wato shine zancen zuci. A biyo mu a hankali tattare da babban malaminmu za a san menene zancen zuci. Maudu'in taken kenan, zancen zuci. Maudu'in kuma shine wasu darussa masu mahimmanci da suke cikin Suratul Ikhlas da kuma Suratul Kafirun. Allah ya sa mu dace. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ya aiki?
Mun gode Allah.
Ya sanyi kuma?
To, an fara shigowa, Allah ya samu fice lafiya.
Allahumma amin.
Barakallahu fikum.
Alhamdulillah, yan uwa, yanzu za mu shiga cikin wannan shirin gadan-gadan. Kamar yadda muka sani, shirin namu insha Allah ba zai haura daƙiƙa 20 ba, tattare da babban malaminmu Sheikh Muhammad bin Usman. Akarmakalla, za mu ɗau sura ta farko, Suratul Ikhlas. A taƙaice ya Sheikh, wai ita Suratul Ikhlas wacce ce ne Suratul Ikhlas?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Suratul Ikhlas ita ce sura mai lamba 112 idan kana son ka dire ƙarshen Ƙur'ani. Wannan sura ita kaɗai ta ƙunshi ɗaya cikin uku na Ƙur'ani. Shi yasa wanda ya karanta ta an ba shi lada kamar in ka kasa Ƙur'ani gida uku ya karanta ɗaya cikin uku. Saboda ta ina malamai suka samu wannan lissafi? Suka ce domin Ƙur'ani ai yana karantar da abubuwa ne manya-manya guda uku: tauhidi, hukunce-hukunce da kuma kisoshi, ƙasas. To in ko har haka ne kuma haka ne, to idan ka ce qul huwallahu ahad Allahu zuwa ƙarshe, ai tauhidi ne, ka samu ɗaya cikin uku. To kenan sura ce mai matuƙar muhimmanci, tana karantar da madarar tauhidi ne. Ta daga cikin surorin Makka wanda ta zo domin ta rusa bauta irin na kafirci. Qul huwallahu ahad, ce ne Allah ɗaya ne. Allahu samad, Allah shine as-samadu, wanda kowa ke tunkara da buƙata, shine as-samadu. Kana bukatarsa, ina bukatarsa, kowa na buƙata, shine as-samad. Sai ce lam yalid, bai haifa ba. Saboda in ka ji haihuwa to an samu kasawa. Walam yulad, ba haife shi ba. Walam yakul lahu kufuwan ahad, ba shi da kufu, kini wanda ya kama da shi. Ka ji wannan sura darajar ta ba kaɗan ba ne. Har wani sahabi da yake jan mutane sallah, duk lokacin da ya ja sallah sai ya ja kulhuwa. Suka ce, wai kai, me yasa kake haka ne? Ka daina. Sai ce, a'a, ko dai ku bar ni, ku banni na ci gaba da janta kowane sallah, ko na ja sura, in kun ki na ajiye muku limancin. Kuma suna ganin ya fi su cancantar ya zama limamin su. Sai suka kai magana gun Annabi sallama, me yasa kake wannan? Ya ce, ya Rasulullah, uhibbuha, ina son ta ne. Sai ce, hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna, san da kake ma qulhuwa ya shigar da ka aljanna. Ka lura, qulhuwa ba fa qurhuwa ba. Akwai masu ba da suna qurhuwa, to ba qurhuwa ba ne. Ma'anan al-ikhlas, sura tsarkake zuciya. Saboda haka wannan a taƙaice sura tana da daraja, tana da alkhairi, tana da falala, tana da yani abin da wato su ba a wasa da shi. Aina.
Allah ya saka malam da alkhairi. Kamar yadda muka ji ya bayani, tana tsarkake zuciya. To malam, kamar yadda muka ce taken tattaunawar tamu shine zancen zuci. To malam, wasu tambayoyi ne da za su ke zuwa zuciyar mutum. Shine malam, wai shin Allah guda nawa ne?
Ko shakka babu Allah ɗaya ne.
Innama Allahu ilahun wahid, haka Allah ya ce. Allah ɗaya ne. Zuciya ƙwarai tana iya hararwa mutum. Ai shine zancen zucin da kake nufi. Mutum yana tafiya, ah, to yi waye ne? Ah, me yasa kaza ke faruwa? Yana faruwa. To Allah guda nawa ne? Sai mu ce Allah ɗaya ne. Dan ya ce qul huwallahu ahad. Ai abin da ta fara faɗa kenan. Innama Allahu ilahun wahid. Allah ɗaya ne, ɗaya ɗaya, guda guda. Saboda haka Allah kenan guda ɗaya ne. Ko da zuciya ta riya maka a'a, Allah nan ɗaya ne kuwa, ga gabas daban, yamma daban, sai mu ce haba ɗan uwa, Allah ɗaya ne, ba shi da na biyu, ba shi da na uku, ballantana na huɗu. Aina.
Na akan makalla, zuciya dai, zancen zucin dai za ta fara tunani, kalli girman sama, kalli girman ƙasa, kalli ruwa, kalli duwatsu, kalli mala'iku, ce ɗaya ne su.
Na'am, in har zuciya ta dinga yi mutum yawo, yanzu mu a Najeriya, kalli dutsen Zuma Rock, kalli dutsen Kwatarkwashi in za ka shiga Gusau, kalli dutsen Wase, kalli dutsen Nimlang, kalli kuma dutsen Everest da ke Kathmandu kusa da Sri Lanka. Alal misali nake baka. Kalli dutsen Kilimanjaro, kalli teku, kalli yadda kogi, kalli, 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 kalli. To ai Allah ta'ala ya faɗa, yake cewa a cikin sura mai lamba 51, aya mai lamba 48 zuwa da 9, ya ce wa fil ardi ayatun lil muqinina wa fi anfusikum afala tubsirun. Cikin ƙasa akwai ayoyi. Wannan ayoyi ne na Ubangiji kenan, mahalicin ayan ɗaya ne. Kuma ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Allah bai faɗa ba? Mutane su kalli raƙumi mana, ya aka yi shi, waye shi? Mahalicin ɗaya ne. Yaya aka yi launinka da na bature bambanta? Shi fari ne, kai baki ne. Ha, yaya aka yi mu Hausawa ne misali a Nigeria, Hausar da muke yi mu a nan Kano, idan ba Sakkwace na Hausa sai ka ji da bambanci. Waye wannan? Jalla jalaluhu. Shi yasa ya faɗa a cikin sura mai lamba 30, Suratul Rum, aya 21 da 2 har ƙarshe, ya ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Allah wa min ayatihi, hi hi, bai ce ayatihum ba, yana daga cikin ayoyinsa shi ɗayan nan bambancin harshen ku da yaren ku. Ashe ko da zuciya ta tambaye ka waye, ita kanta zuciyar otomatikiyan za ta ce ai Allah ne. Saboda haka ko da zuciya ta yi zance, ke zuciya dakatar, tunanin da ma kike yi, wannan ɗayan shi baki iko kika yi. Ƙarshen ta ma kenan. Saboda haka ko da zuciya ta kalli ga sama, kalli bambanci, ai Allah ne yayi shi, kuma babu wanda ya shi. Shi ya ciyar, ba mai ciyar da shi. Shi ake tsoro, baya tsoron kowa. Shi ke rayarwa, ba mai raya shi. Shi ke kashewa, ba mai kashe shi. Shi ke mulki, ba mulki a kan shi. Shi ke kawo dare, ba a kawo a kan shi. Kullu man alaiha fan, kowa zai kare ya bashi. Jalla jalaluhu, Allah mu kenan, abin bautan mu, buwaye gagara misali, wanda ya yi kowa ya komai. Mai imani ya bi shi bisa karantarwa annabinsa da annabawa da suka wuce. Amma akwai wasu waɗanda shedan ya riga ya wanke musu hannu aka ba su samu roba, sun ce Allah ma babu shi. A to in babu shi, ya aka yi ka zo? Wani ya ce eh, na yadda yana nan ito, amma sai abin da na ga dama zan yi. Sai muka ce kash, to da kyansa ka ce na ga dama, Allah za ka halice ni ko? To Allah ba zan zo duniyar ba. Ubangiji ba kai kai yunwa ba, to ba zan ji yunwan ba. Yau da ka mallaki wannan, ka ce ba za ka yi rashin lafiya, sannan ka ce ba ma za ka mutu ba. Amma kai da kake miskini, ba ka ma zo, ka zo lokacin da ba ya ka zaɓa kanka ba, sannan ka ce kuma kai za ka zaɓin da za ka rayu, wannan rashin hankali ne. Kan tafi da nisa, Allah kenan jaljalu, zalikumullahu rabbukum. Na'am.
To alhamdulillah, mun ji gamsasshiyar amsa tattare da babban malamin Sheikh Muhammad bin Usman Toke zuciya. Duk yayin da kika ji wannan tunanin, sai ki koma zuwa ga amsar da malam ya bayar da sauran malamai. To malam, Allah shi kaɗai yake, bai da buƙata daga wurin kowa, kowa yana da buƙata daga wurinsa. Akramakumullah, akwai duties da ya raba, wato ayyuka da ya raba wa mala'iku. Shin taimakonsa suke yi ne ko kuma tsarinsa ne? Zuciya tana irin wannan tunanin.
Allah jalla jalaluhu, in ka ji an ce taimako, to akwai kasawa. Na ce Shamsuddin, taimake ni da wayarka na yi kira, a to ina da kasawa ne. Shi ko idan aka ce Allah ya raba ma bayi aiki, waɗansu suna tasbihi, akwai masu ɗaukar rai, akwai masu rubutu, ai ba wadan ya kasa ba ne. Kalli ya yi sama da ƙasa, ya ce wala ya'uduhu hifdhuhuma. Hifdhuhuma, ba sama da ƙasa kariya, wala ya'uduhu, ba ta ba Allah wani nauyi. Shi yasa da wasu suka ce Allah ya halitta a kwana 5 ko 6 sai huta a kwana ta 7, Allah ya musu raddi a cikin sura mai lamba 50: walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin wama masana min lughub. Babu gajiya, babu gajiya. Da haka aikin da Allah ya ba mala'iku ba wai dan ya kasa ba ne, domin yayi kai aikin ne saboda ya saka maka. Yanzu ka ya ce kai sallah, ya ce in yi sallah, ya ce in yi azumi, ya ce mu yi hajji, me zai kara Allah? Wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi inna Allaha la ghaniyyun 'anil alamin. A cikin sura mai lamba 29, wanda ya gwagwarmaya dan kansa yi, Allah ya wadata kwata-kwata gabarin halitta. Sau ko da zuciya ta riya mutum Allah na buƙatar taimako, sai ka ce a'a, Allah ya fi ƙarfin a taimaka masa. Allah baya buƙatar taimako, baya buƙatar agaji. Shi kansa agajin wa ya halicce shi?
Allahu
Aina.
Allah ya saka da alkhairi. Akar makalla, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗi a cikin Suratul Ikhlas ɗin nan, Allahu samad, Allah shi ake nufata da dukkan wata buƙata, shi ake nufata. So akar makalla, zaka ga wani ya ce ai na yi addu'a, na yi addu'a, amma ban ga abu ba. Wani kuma yake irin ikirari kamar na Ƙaruna, ai ni ban yi addu'a ba ma, kuma gashi abubuwan nan sai zuwan mun suke. Malam, me bambancin addu'a da motsi ne? Akwai wata alaƙa?
Idan aka ce addu'a, ita addu'a ai ibada ce. Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 40 aya ta 60, ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ce ku roƙe ni zan amsa muku. Shi yasa cikin hadisi tabbatacce nasu sai yana cewa addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ibada. Da haka ko kana ganin bai amsa maka ko ya amsa maka, da an ce ka roƙe shi, ballantana ce ka roƙe ni zan amsa maka. Saboda haka duk wanda ya ce nayi nayi ban samu amsa ba, wani ya ce to ani ba ma Allah ya bani, a wannan istidraji ne. In ka buɗe wannan ƙofar, kai dai Allah ce kai addu'a, to na yi, ka bi. Wanda baya addu'a, Allah ce zai shiga jahannama. Ga ayan nan: innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Na faɗa, Suratu Ghafir, sura ta 40 aya ta 60. Waɗanda suke girman kai ba sa roƙona za su shiga wuta. Ah, to dan baka roƙe shi ba ya baka arziki, to Fir'auna roƙonsa ya bashi duniya? Kafirai duniya da suka mallaki dukiya roƙon Allah suka yi? Ina ruwan jalla jalaluhu? Kai da ya ce ka roƙe ni, ai baya ga kaya ma ibada, wato sannan kuma zai martaba ka domin ka yadda shi ke bayarwa. Saboda haka idan mutum ya wannan tunani, to kuskure ne, akwai ƙarancin sanin Allah game da shi. Aina.
Allah saka da alheri.
Amin ya rabbal alamin.
Na'am. Akan makalla, a cikin dai ita Suratul Ikhlas ɗin nan mun zo wata gaba musamman tana da munasaba da wannan lokacin. Shine faɗin Allah lam yalid wa lam yulad. Allah bai haifa ba ko ba a haife shi ba. To a yanzu kuma akwai masu tunanin cewa Allah ya haihu. Malam, ita haihuwar nan kasawa ce jingina ta ga Allah subhanahu wataala? Ganin ga shi ɗan adam yana buƙatar ɗa, wani in bai samu ba ma zai yi kuka, har ma zai bi hanyoyin da ba su kamata ba, a je wurin boka da mai. To jingina haihuwa zuwa ga Allah kasawa ce? Allah gafarta malam.
Kwarai da gaske, domin ya ce mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'a min ilah. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah.
Idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la'ala ba'dhum ala ba'd. A cikin sura mai lamba 23 har zuwa ƙarshen ayar. Allah ya ce bai riƙi ɗa ba. Shine babban abin da muke nema. To bai riƙa ba, bai riƙi ɗa ba. Kuma mun karanta qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad. Saboda haka in wani ya ce Allah ya riƙi ɗa, sai mu ce wace ce matarsa? Domin ya ce anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba. Da ƙaƙa Allah zai riƙi ɗa ba shi da mata? So kaga a hankalce waɗanda suka ce Allah na da ɗa, wato ba su da hankali. Sai suka ce a ai misali ka fito mana, misali sun ce Annabi Isa ai ɗan Allah ne domin ya zo duniya ba uba. To wannan abin mamakin yasa suka ce ai ɗan Allah ne. Sai muka ce to shi kuma Annabi Adamu ɗan waye? Saboda idan Annabi Isa ɗan Maryam al'amarinsa ya ba da mamaki, ya zo duniya ba uba, ko da dai ga uwa, to shi Annabi Adamu ba uwar ba uban, wanne ne ya fi mamaki?
Annabi Adam.
To me yasa ba ku ce shi dan Allah ba ne? Nana Hauwa ita ma 'yar Allah ce kenan, dan ita ga uba, ina uwarta? Saboda haka hauka ce, rashin tunani ne. Da fata an gane. Saboda haka Allah ba shi da ɗa. Kuma mu koma kan tambayar ka, dangantawa Allah ɗa kasawa ne. Kai kake buƙatar ɗa in ka mutu ya gaji mulkinka, ya gaji kujerar karantarwarka, ya gaji dukiyarka. To shi fa Allah fa, Allah shi ke gaji kansa komai da komai. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, a sura mai lamba 55. Komai zai kare, mai wanzuwa shine Allah. An gane ko? Inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un, a cikin sura mai lamba 19. Mu ne masu gaji ƙasa gaba ɗaya. Saboda in ka ji mutum na magana haihuwa, to ai kasawa ce. Saboda idan kana da 'ya'ya da yawa, in za kawo maka hari sa ce na da 'ya'ya da yawa, cewa zai kai ma Allah hari? Misali in ya tsufa, wa zai taimaka masa ya tafi unguwa? Allah na buƙatar tsufa ne? A'udhu billah. Saboda haka cewa Allah na da ɗa hauka ne. Annabawan Allah ba su karantar ba. Isa ɗan Maryam da ake danganta masa ƙarya bai faɗa ba. Shi yasa ta a cikin littattafan Kirista, littafin Luka aya ta 70, suka ce ko kai ne ɗan Allah? Ce haka dai kuka ce.
Haka dai kuka ce.
To yanzu ko kai na ce Shamsuddin, ko kai ne gwamnan Kano, ka ce to Muhammad haka dai ka ce. Haka duk mai hankali zai fahimci mai ake nufi. Saboda haka karatu ne wanda yake ba shi da asali, babu dalili. Na'am.
Allah saka da alkhairi.
Amin.
Akan makalla, kamar yadda muka ji wannan gamsasshen bayani kan cewa Allah bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, ga kuma bayani da babban malamin mu yayi. To ashe kenan taya wanda yake da ƙudiri da aƙidar cewa Allah ya haihu, ashe akwai babban hatsari ga musulmi.
Ai ƙwarai da gaske. Ka ce za ka taya wani murnar wai ɗan da Allah ya haifa yana murnar ranar haihuwarsa, ko kamar abin da ake yi wai wani biki mai suna Kirsimati. Musulmi wannan haramun ne, baya halatta ga musulmi ya goyi bayan shirin, ya nuna ya yadda da shi ta kowace irin fuska, domin kuwa yin haka yi ma addinin Allah tawaye. Shi kansa Annabi Isa ɗan Maryam, Allah ya ƙara masa aminci, ka kira waɗanda suke bikin ranar haihuwar shi, ka ce yaushe aka haife shi, za su ce da kai 25 ga watan Disamba. Wanda wannan ƙarya ne. Fafaroma Julius the First shi fara mai da ranar. In ba haka ba, a 336 sun yi bikin haihuwan Annabi Isa, kuma biki ne ana kiran Saturnalia da Rumawa ke yi, shirka suke yi, kuma suna yi ranar 25 ga watan Disamba ne. Lokacin da Constantine ya zama Kirista na farko a Rome, shi ya fara bikin. Sadaka su da kansu za ga ana zantuttuka, wannan ya ci karo da maganan wannan, ba 25 ba ne, 25 ne.
Shi kansa qila wa qal ne. To kai musulmi naka a wanne? Ka zo ka shiga sharu ba sharu. Farko tukun, kana raya bikin kaya da Annabi Isa dan Allah ne? Ai bikin da ake kenan na haihuwar dan Allah. Ok, dan Allah ne. Saboda haka haramun ne musulmi ya raya wannan biki, ko da wani ce to ai duk mun zama ɗaya. A ba ɗaya ba ne. Afa naj'alul muslimina kal mujrimina malakum kaifa tahkum. Allah ce za mu mayar da masu laifi kamar masu imani. Kuma Allah ya hana, ya faɗa a cikin sura ta 3 aya mai lamba 28: la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa illahi al-masir. A kullum mu'mini suka riƙe kafirai masoya, ɓangaren rikon su masoya ne, bikin su karaya ka goyi baya. Na san akwai bayanai masu yawa ƙarƙashin wannan aina.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan kenan tattaunawar mu da babban malami Sheikh Muhammad bin Usman a wannan masallaci na Masjidu Sahaba da yake nan unguwa ta Kundila kan titin zuwa Maiduguri da ke jihar Kano, wato a tarayyar Najeriya. Muna fatan 'yan uwa za ku bi mu zuwa ga kashi na gaba na wannan tattaunawa da za mu ƙare da babban malaminmu Sheikh Muhammad Ibn Usman akan darussa da suke cikin Suratul Kafirun. Lalle bayanin da malam ya mana dangane da darussa da suke cikin Suratul Ikhlas, wannan shimfiɗa ce, amma lagwadar bayani da cikakken bayani da matsaloli da kake da ishirwar tambaya a kansa, musamman ga abin da ya shafi bikin Kirsimeti, zai zo a cikin tattaunawarmu da babban malami dangane da darussa da suke cikin Suratul Ikhlas. Allah ya sa mu dace. Naku dai har kullum Sheikh Muhammad, Sheikh Shamsuddin Suleiman Osman.
Kafirun.
Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum. Ku biyo mu a cikin sura ta gaba, Suratul Kafirun.